نبينا رسولنا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau 22 ga watan Rajab, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda take shekara 1447. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Muwatta ta Imam Malik, wanda mun ɗan yi nisa a cikin Kitabu Tahara. Dan ba a manta ba, mun yi magana akan abin da ya shafi taimama da yadda ake gabatar da ita. Ina ga wannan akwai buƙatar a gyara ta ko? Kamar ta yi ƙasa da yawa. Wanda mun tsaya a babin da zai yi magana cikin yadda ake yin taimama ɗin, wanda har aka yi tambaya nake cewa da an bari babin da yake gabanmu zai wanke mana damuwarmu, don yana ɗauke da jawabai a cikin al'amarin yadda ake taimama. Allahu alam, ga shi dai za mu tashi a cikinsa, shine babi na 24 a cikin wannan littafi mai albarka. Babu al'amali fi tayammum, babin da yake magana kan yadda ake yin taimama. Haddathani ya an Malikin an Nafi'in annahu aqbala huwa wa Abdullah Ibn Umar min al-Jurf. Imamu Nafi, babban malamin Imamu Malik, ya ce da shi da ubangidansa kuma malamansa Abdullahi bin Umar sun dawo daga Juruf, hatta iza kana bil Mirbad, har sai da suka zo wani wuri da ake cewa Mirbad. Nazala Abdullahi, Abdullahi dan Umar sai ya sauka daga kan abin hawansa. Fatayammama sa'idan tayyiban, sai ya sauka domin yayi taimama a bigire wanda yake mai tsarki. Fa masa wajahu. Dama ka'ida shine in aka yi niyya za a yi bugan ƙasa na farko, mutum zai haɗa hannayensa sai ya bugi ƙasa. Wannan buga ta farkon farilla ne, farilla ne. Wato abin da yasa aka ce farilla ne, idan har an yi bugar kuma ana ga an ɗauko abin da ya dace domin shafar fuska da hannu, to ko da ba a ƙara buga ta biyu ba, wannan ta farkon za ta iya wadatarwa. Amma idan ba ta farkon, to lalle babu taimama. To da ya bugi har ƙasa sai ya shafi fuskarsa, fa masa wajahu, sai ya shafi fuskarsa, wa yadayhi, da hannayensa, ilal mirfaqain, zuwa kusassarin dantsi. Sun masalla, sai yayi sallah. Kun ga a zahirin wannan ruwayar tana nuna cewa Abdullahi bin Umar buga ƙasa sau ɗaya ma yayi, ba sau biyu ba. To ka'idar shine da zarar an bugi ƙasa, buga na farko za a tafi zuwa ga shafar fuska. Za a shafi fuska gaba ɗayanta ko ina a tabbatar da cewa ya samu abin da ya zama an buga na daga wannan ƙasa. To daga nan kuma za a koma za a yi bugan ƙasa na biyu. Idan aka yi na biyu, sai ya zama za a fara shafar hannu na dama. Za a fara shafar hannu na dama. Abinda na faɗa in ba a manta ba kwanaki, idan mutum ya tashi zai sa hannunsa haka, ya zama wannan tafin hannun ya shafi cikin hannun, baɗinin zira. Idan ya shafe shi, ibham ɗinsa, babban yatsansa kuma yana kan bayan hannun nasa. Sai ya tafi da shi haka. Bayan ya zo, sai ya zo nan kusassarin dantsansa, sai ya juya hannun. Kun ga tafin hannun ya koma bayan hannunsa, babban yatsansa ya dawo cikin hannunsa, sai ya taho da shi haka. Shi kenan ya gama shafar hannun dama. Sai ya dawo irin yadda ya yi wa daman nan, sai ya yi wa hannunsa na hagun haka, shi ma ya ja ya shafe shi haka. Idan ya zo ya juya, a afwan, ya shafe shi haka, bayan ya zo dantsansa, kusa sarin dantsansa, ya juya, sai kuma ya taho da shi haka. To an riga an kammala taimama, sai a yi sallah. Lamarinta ba mai wahala ba ne. Kuma kamar yadda muka faɗa a karatun baya, ba a yin sallah biyu da taimama guda ɗaya. Ba za ka yi taimama kai sallar magariba kuma ka ce za ka yi sallar isha da ita ba. Allahumma illa salloli ne ake binka, ana binka magariba, ana binka isha. Ka yi taimama ka yi magariba, to za ka rama isha, tunda duk a lokaci ɗaya za ka yi su. Dalilin da ya sa aka ce ba za ka yi sallah ba sannan kuma ka ƙara yin wata sallar ba, domin shi wanda ya rasa ruwa ana so a tsakanin kowace sallah da sallah ya zama yana neman ruwa, sannan kuma a kowane lokaci yana fatan zai samu ruwan da zai amfana da shi. Sannan kuma ba laifi idan sallar isha ce mutum ya yi taimama sallar isha, ba laifi duk ya tashi ya yi shafa'i, ya yi wuce. Allahu a'lam. Daga Imamu Malik, daga Nafi, ya ce Abdullahi bin Umar kana ya tayammamu ila al-mirfaqain. Abdullahi bin Umar yana yin shafa zuwa kusassarin dans na taimama. Wasu ila Malik, sai aka tambayi Imamu Malik, kaifa tayammum wa aina yablugu bihi? Ya taimama take kuma ina ne ake kaiwa iya haddin wato shafa a ita taimama? Wa qala yadribu darbatan lil wajh. Yace da farko mutum zai bugi ƙasa domin ya shafi fuskarsa, ya shafi fuskarsa. Wa darbatan lil yadayn. Bugo na biyu kuma sai mutum ya shafi hannunsa kamar yadda muka wasafa. Wa yamsaku kuma ila al mirfaqaini, zai yi shafar hannun ne zuwa kusa sarin dantse. Wannan shine kusan takaitaccen babi da yake bayani akan yadda za a yi taimama da yadda ake gudanar da ita bisa fahimtar Imamu Malik da malamansa. Babu tayammumul junubi. Wannan babin zai magana ne akan yadda mai janaba zai yi taimama. Dasniya ya an Malikin an Abdurrahman bin Harmalata anna rajulan sa'ala Sa'id ibn al-Musayyab an ar-rajul al-junubi yatayammam. Wato wani mutum ya tambayi babban malami Sa'id ibn al-Musayyab akan yaya mutum zai yi idan ya zama zai mai janaba ne kuma yana so ya yi taimama. Summa yudrikul ma. Wato mutum ne yana da janaba ya yi taimama, sai kuma ga ruwa ya riska. Fa qala Sa'idu, sai Sa'idu ibn al-Musayyab ya ce, za adraka al-ma'a, idan mutum ya samu ruwa, fa alayhi al-ghuslu lima yustaqbal, zai yi wanka ne dan sallar gaba. Wato mutum ne janaba ta same shi, da janaba ta same shi lokacin sallah yayi, da ke yanzu magariba muke, mun yi sallar magariba, to muƙaddara yayi sallar magariba ko zai yi sallar magariba, ga janaba a jikinsa. Wannan kuskuren da yawa suna yin sa.
Janaba a jikin mutum bai yi wanka ba, babu ruwan wanka, kuma lokacin sallah zai wuce. Misali, ana yin sallah ƙarfe 6 ko saura, rana tana fitowa kamar 6:30 da minti 5, a wani wajen da minti 40. Rana za ta fito da minti 40 har 6 da minti 20 bai samu ruwan da zai wanka ba. Wani sai ya ce sai ya jira gari ya waye ya samu ruwa ya yi wanka tukuna zai yi sallah. Ba haka ake ba. Da zarar ka ga lokaci zai fita baka samu ruwa ba, sai ka yi taimama. Sai ka yi taimama. Ruwan da kuke tare da shi la'alla ruwa ne mai sanyi sosai, wanda zuba ruwan a jiki zai sabbaba ma wata cuta. Shi kuma a cikin tsarin addinin musulunci, a cikin maqasid ɗinsa, akwai kiyaye rai, akwai kiyaye lafiya. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kar ka jefa kanka cikin abin da zai kashe ka. Matukar ka san kana da larura, kuma zuba ruwan a jikinka zai ja ma larura, gashi ba a samu abin da za a yi a sa gyara ruwan ya iya kuɓutar da kai ba in ka yi wanka da shi. Amma in mutum lafiyayye ne ba shi da wata matsala, wannan ba laifi, zai iya wankansa sai ya daure ya nufi Allah kawai. Amma wanda ya san cewa larura ne a gare shi, lalle a zai yi taimama, ko wanda bai samu ruwan ba kuma ga lokacin sallah zai fita, to zai yi taimama. Idan ya yi taimama, to sai bayan misali 6:40 ta yi, rana ta fito, sai ga ruwa. To in ya samu ruwa bayan ya riga ya yi sallah, shin zai dawo ne ya yi wanka ya sake wannan sallar? Shine Sa'id ibn al-Musayyab ya ce a'a, ba zai dawo ya sake wanka dan ya yi sallar da ya yi a baya ba, sai dai ya yi wankan domin sallar gaba. Idan magariba ce, domin isha. Idan asuba ce ya riga ya yi, sai ya yi wankan domin sallar azahar da take gabansa. Amma sallar da ya riga ya yi da taimaman nan, ko da kuwa babu wanka, an riga an karɓi sallarsa. Wallahu a'lam. Qala malikun, Imamu Malik ya ce, fi man ihtalama wa huwa fi safari, mutumin da yayi mafarki alhalin yana tafiya, wala yaqdiru min alma'i illa ala qadri alwudu'i, sai zama ruwan da yake tare da shi ba zai iya komai da shi ba sai alwala, wa huwa la ya'tashu hatta ya'ti alma, kuma yana da yaƙinin cewa kishin ruwa ba zai same shi ba har sai ya je inda ruwa yake. Qala yaksilu bi zalika farjahu. Imam Malik ya ce to wannan ruwan alolan, misali mutum yana da ruwansa buta ɗaya ko fiya wata guda ɗaya ne, in fact yana da fiya wata ɗinsa guda ɗaya, yana halin tafiya, janaba ta same shi, yayi mafarki, to kuma babu ruwan wanka, amma ga fiya wata guda ɗaya a hannunsa. Ta haka za mu fi gane. Sai Imam Malik ya ce abu na farko da zai fara yi, ya fara wankewa gabansa, wa ma asabahu min zalikal aza, ya wanke wannan kazantar ta jikinsa. Idan yayi wannan, summa yatayammamu sa'idan tayyiban, to sai yayi taimama a bigire mai tsarki, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya umarce. Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadukum aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa ko falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Da haka Allah yayi umarni, lalle in ba ruwa kuma janaba ta samu mutum, to yayi taimama. To a nan idan da wani da hankalinsa zai yi aiki, abin da zai ce, tun da gashi an samu ruwa, an wanke gaba, an wanke ƙazanta, sauran ruwa ya kai za a iya yin alola da shi. Wani zai iya cewa to maimakon ya yi alola, a maimakon ya yi taimama, ai abin da ya fi dacewa da shi shine ya yi alola. Ya kamata jama'a su gane shi addini ba da ka ake yin sa. Muna cikin wani zamani a yanzu wanda mutane da yawa rationalism ya mamaye kwakwalwarsu. Da haka komi na addini kawai sai mutum ya ce to ai a hankalce. An fahimce ni? Sai ka ji mutum ya ce ai a hankalce, ai da ma kaza aka yi. Ya kamata al'umma su gane Magabatan nan fa ba kwanciya suka yi da daddare suka yi ta sharɓar bacci, kawai gari ya waye suka rubuta san ransu suka jefo mana suka ce mai addini da shi ba. Wallahi ba wani mutumin da zai rubuta san ransa ya addinantar da mutane a kansa, wannan san ran ya tsallake shekara 10 ba a samu rijalan da suka lalata wannan shirin nasa ba. Amma abin da ya zama tsararre ne, ana addini da shi sama da shekara 1000, kawai rana ɗaya kai baka gane can ba ko baka gane can ba. Akwai wata zahira mai haɗarin gaske. Yanzu mutum zai ɗauko maka nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce maka ai wannan maganar bata dace da Alƙur'ani ba. Maganar ce bata dace da Alƙur'ani ba, ko magana ce bata dace da fahimtar da kai wa Alƙur'ani ba? Ya kamata mu bambance fahimtar Alƙur'ani da fahimtar magana, wasu abubuwa ne mabambanta guda. Magana ta dace da wani nassi na Alƙur'ani, la'alla wannan magana abin da take fassarawa daban, kai inda ƙwaƙwalwarka ta tafi daban. To dalilin tunanin ƙwaƙwalwarka, la'alla fa wannan saƙon da yake cikin wannan hadisi, la'alla kamar yadda nake faɗa tun a farko cewa ba wai ya zama cewa hadisin bai dace da Alƙur'ani ba, kai ne dai la'alla baka iya ganewa. To shin rashin ganewarka sai ya zama wannan hadisin kwata-kwata ba shi da makoma a cikin Alƙur'ani? Sai ta yi kwata-kwata bai da makoma? To tsarin da aka ɗauka a yanzu kenan, kawai shi kenan mutum wannan na ga alama ya fara nasu har cikin mutanen yanzu nan zaka ji wajen maulidi sai mutum ya ce maka ai wannan abun ya ci karo da Alƙur'ani. Malamai, wannan ka'idar sananniya ce a wajen malamai. Idan ka ji sun ce hadisi a ilimin hadisi, in kan sun ce wannan hadisin shazi ne, dan Allah mu riƙe wannan. Kuma mun sani a ka'ida hadisi ba zai taɓa zama sahihi ba. A ka'idar malamai ba za a taɓa karɓan hadisi ba sai ya tsallake wa abin da suke cewa shizuzi. Shizuzi. Shi kuma shizuzin nan aiki biyu ne. A mataki na farko, an yi khalifar rawi man huwa awthaqu minhu, marwaici ya ci karo da wanda ya fi shi inganci, sai a ce a to ba za mu karɓi ruwayar mai ɗan rauni akan wanda yake cikakke ne bai da wata matsala ba. Ko kuwa suka ce an tukhalifar riwayatu ma ulima bi darura, zama ruwaya ta hadisi ta ci karo da nassin Alqur'ani. To cewar ruwaya ta ci karo da nassin Alqur'ani, shi kuma ‘yan uwa wannan jan aiki, jan aiki. Sai ka gama aikin ka kana ganin wannan ruwayar ba ta da wata makoma a cikin Alƙur'ani, ba inda ta jingina a cikin Alƙur'ani, sai ka ji wani malamin ya je ya jingina maka ita da ayoyin da take da alaƙa da su cikin Alƙur'ani fiye da 100, fiye da 100. Kuma tabbas ruwayar tana fassara wani mafhumi ne a cikin ayar. Za ka samu aya ɗaya, amma saƙonnin da yake cikin ayar kai la'alla ɗaya biyu ka gane. Wani wallahi in ya zo sai ya cire saƙo ya fi 1000, ya fi 1000. Ban san dai kissar Sayyidina Ali ko da yake cewa da za a fassara Fatiha a ba ta haƙƙin tafsirinta, to da mangalar jaki ba za ta iya ɗaukewa tilin takaddun da za su fassara suratul Fatiha ba. Yanzu kana tsammanin irin fassarar da ake yi ce a minti ɗaya, biyu, uku ita ce jaki ba zai iya ɗauka ba? Da haka ya kamata mu gane addini, wato muna cikin wani hali, hali na abin tausayi. Akwai maƙayis, akwai matakai da ilmummuka da mutum ba zai isa zuwa ga dandakewa matsala ta ilimi ya yi mata hukunci ba, dole sai ya tsallake su.
Kuma malaman nan aiki suka tsaya suka yi ta gaske. Da ina faɗan wannan kawai ɗan shafa kan matsala nake. Yau idan da za a ɗauko maka hanyoyin da aka bi aka wallafa Muwaɗɗa ta Imam Malik, to za ka ga wani idan da za ka tara rayuwarsa, shekarunsa da zai yi a duniya da shekarun 'yan unguwarsu gaba ɗaya a ƙara masa, to har ya bar duniya ba zai iya aikin da Imamu Malik ya yi don tantance hadisai guda 20 a cikin Muwaɗɗa. Ba aiki ne da aka yi shi kawai a hazal ba, jiddun ne la hazala fi. Allah ya ganar da mu. A wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an rajulin junubin arada an ya taimama. Mutum ne mai janaba yana so zai yi taimama. Walam yajid turaban illa turaba sabahati. Bai samu ƙasar da zai yi taimamar ba, sai ya samu wani guri wanda ƙasar kanwa ce. Hal ya tayammamu bisibah? Aka ce masa, shin a iya yin taimama da kanwa? Wa hal tukrahu salatu fi sibah? Kuma shin sallah an karhata ta ayyita a wurin da yake akwai wato a kanwa? Qala Malik, Imamu Malik ya ce, la ba'sa bis salati fi sibah. Ba damuwa, ba laifi mutum yayi sallah a wurin da ya zamo akwai kanwa. Wata yammum minha, ko taimama a wannan wajen. Da anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala, ko da Allah madaukakin sarki ya ce, fa tayammamu sa'idan tayyiba. Ku yi taimama a wurin da ya zama bigire ne mai tsarki. Wa kullu ma kana sa'idan, duk abin da ya zama yana doran ƙasa, a rairayi ne, a kanwa ce, farar ƙasa ce, jar ƙasa ce, yashi ne, duk abin da ka san yana doran ƙasa, wa kuwa ya tayammamu bihi, mai taimama zai yi amfani da shi, ya yi taimama da shi, sibakan kana aw ghayra, kanwa ce ko abin da ba kanwa ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yayi magana akan al'amarin da ya shafi a taimama ga wanda ya zama mai janaba. Babi na 26 shine babu ma ya hillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya haid. Babin da yake magana akan yaya mutum zai yi mu'amala da iyalinsa lokacin da iyalin ta zama tana al'ada. حدثني يا عن مالك عن زيد بن أسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A faqala, sai ya ce, ma yahillu li min imra'ati wa hiya haid. Menene abin da ya halatta a gare ni cikin al'amarin matata lokacin da ya zama tana al'ada? Saboda waɗansu idan iyalansu suna al'ada suna ƙaurace musu. A wasu al'adun ma har abinci ma ba za a ci tare da ita ba, ba za a zauna tare da ita ba, za a tsantsance ta, za a kyamace ta. Shi kuma addinin Musulunci a tsarin mu'ashara da ya karanta zamantakewa tsakanin mace da namiji, tsakanin mace da namiji akwai a fikihun aure gaba ɗayansa an gina shi ne akan al-ma'ruf, kyautatawa. Da haka wannan ruwaya sai take nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce litashudda alaiha izara, ita matar tasa za ta tsananta wajen ɗaurewa gyautanta, summa sha'naka bi alaha. Annabi ce sai ka yi mu'amalarka da abin da yake saman gyautan nata. Wato idan ta samu zani ta ɗaura, ya zama ta tare dukkan wata hanya da jini zai zo a jikinta, ba laifi. Abin da ba a al'aurarta ba, wato abin da nake nufi abin da ya zama ba wurin mu'amalar aure ba, lalle ɗan adam miji kenan zai iya mu'amala da iyalinsa da wannan. Wa dasani an Malikin an Rabi'ata bin Abdurrahman. A na fara wata magana ban karasa ta ba, na katse saboda na shagaltu da karanta ruwayar hadisi.
Abinda mafhumin wannan ruwayar yake nufi shine al-ma'ruf, kyautatawa. Kamar yadda na faɗa, shi tsarin zamantakewar aure an gina shi ne gaba ɗaya akan al-ma'ruf, kyautatawa. At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bi ihsan. Zaka ga idan ka ɗauko wannan wurin, duk inda Allah ya zo maganar aure, zaka ji Allah yana ta kawowa al-ihsan, al-ma'ruf, al-ihsan, al-ma'ruf. Kai, saboda ƙololuwar san a kyautata cikin al'amarin aure, ta kai ga Allah Maɗaukakin sarki har saki, mutum ya saki matarsa, sai da Ubangiji ya sa dokar shi ma sai an samu wani abu na jin daɗi da kyautatawa an yi wa ita matar. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Yasa akwai buƙatar lokacin da miji zai rabu da matarsa, zai sake ta, a fikihu na addinin Musulunci akwai buƙatar wannan mijin ya ware wani allowance mai kyau da zai ba wa matarsa. Zai sake ta, za ta koma gida, za ta ci gaba da rayuwa a gida. To ba laifi ba ne ya ɗauki ‘yar miliyan 1 idan mai hali ne, ‘yar 200,000, kan dai a bata ta tafi gida haka, ta je ta zauna, sabulun wanka ma da wanki sai ta jira babanta ya bata bayan ta dawo daga gidan mijinta. A bar karramawa, a bar girmamawa, tana rayuwa. Amma wato shi Allah Maɗaukakin sarki yana so mu ɗauki rabuwar amma auni kawai na ƙaddara ce, kuma ba ta nufin a buɗe shafin ƙiyayya. Sai ce to ranar da za a ɗauke ta ta koma gidansu, ta gama zama, tunda shi a Musulunci idda ma a gidanka za ta yi. Ta gama iddarta, ba za a ci gaba da zaman auren ba, sai a ɗauki wani abu na kyautatawa mai kyau. Inda al'ada za ta kyautata, to da ya kamata a fara yin lefe ma. Mata yana cikin mata'un bil ma'ruf, a fara lefe. Miji zai ɗauki iyalinsa ya sake ta, zai kai ta gida, ya yi mata lefen da za ta ɗan yi zawarci da shi. An fahimce sosai a ce za a yi mata haka. Sai na Hassan ɗan sai na Ali ibn Abi Talib yake, an ce yana yawan aure. Shine wanda ga magabata ya ce to wace ce ya aure ta? Sai na Hassan ɗin wata mata ya aura ya rabu da ita, bata koma gidansu ta zama ita ce attajira a family ɗinsu ba. Zai iya auren mace, zai sake ta, ya ba ta raƙumi 100 ce ta koma gida. Zai iya ɗaukan dinare, dinare kamar 1000, wato kuɗin da a yanzu ya kai wajen miliyan 200 da wani abu, ya ba ta ce ta koma gida. Ya kamata a dawo da wannan sunna wallahi. Kuma in gwamnati ma ta ga dama ta sa doka, ta ce kawai ya zama doka a ƙasa, duk wanda zai saki matarsa to sai ya bata allowance na saki. Shari'a ne, addini ne, kyautatawa ne. Wanda irin wannan salon ake rabuwar aure, to ai rabuwar ma ba za a yi ba. Shi kawai Allah bai sa wani abu sunansa faɗa, yaƙi, ƙiyayya, gaba, cin mutunci ba a cikin rabuwar aure. Kawai har ma yana ganin cewa in rabuwar ta zo, a ɗauka cewa kawai ita za ta tafi wajen arzikinta, shi ma zai je wajen arzikinsa. Wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Amma mu da zarar an ce an rabu, kuma damba da faɗa da yaƙi ya faru. To gaskiya rayuwar aure ta ginu ne akan ma'aruf, kyautata. حدثني عن مالك عن ربيعة بن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت مضطجعة. Wato sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a ji ina yawan maimaita kalmar mai ɗaki ana, wato mai kula da ɗaki. Malamanmu da yawa ba sa cewa matar, saboda suna kallon lafazin matar. Yanzu misali sarkin gari ko matar sarki, ba a ce mata matar kai tsaye, sai dai kada an ce Fulani ko dai wani abu da ya kama da haka na ɓoyewa, wai saboda bai kamata a ce matar ruwa ne, a kama sunan ordinary mutum a unguwa, a ce wance matar wane ce, kuma sarki ma a ce wance matar sarki ba. Sai ya zama an bata wani title, a ce fulanin sarki ko wani abin sarki. To idan sarki yana da izzar da ba za a ce wa wance matarsa ba, saboda kada haɗa shi da gama garin mutane, to ya sayyidina Rasulullahi Yasa malaman mun suka zo nan zaujan nabi, sai a ce mai ɗakin manzon Allah, mai kula da ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana kwance ma Rasulillah fi saubin wahid, amma ya fi ɗaya. Wa innaha qad wasabat wasabatan shadida. Kawai sai manzon Allah ya ga ta zabura, zabura mai tsanani. Fa qala raha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya ga ta zabura sai ya ce mata: "Malaki, da ke damun ki Aisha? La'allaki nafist, da ganinki al'ada ce ta zo miki, ya adil haida," wato yana nufin al'ada. Fa qalat: "Na'am." Sai da tuna Aisha ta ce: "Na'am." Wato wannan magana da aka yi da aka ce ya anil haida shine abin da malaman hadisi suke cewa idraj. Idraj, ita maganar ba maganar manzon Allah ba ce, malami ne a garin ruwaya sai ya yi sharhin magana da manzon Allah ya ce la'allaki nafisti, la'allaki nafisti, sai ya ce ya'anil haida. Wato ba yana nufin manzon Allah ne ya ce ya'anil haida din ba. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwati tasalat. Rawi ne ya ga ya kyauta a yi fassarar da fisti ɗin nan, kar wani ya zo fassara sai ya ce kadda biki ya same ki, saboda ya san nifas jinin biki ne. Su a nan nifas ana nufin jinin al'ada. To amma saboda ba za su canza wa manzon Allah magana ba, ba za su canza mar magana, sai ya zama an faɗa irin yadda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat na'am, tace lalle al'ada ne. Qala shuddi ala nafsiki idaraki, za Allah ya ce ki ƙara ɗaurewa gyautanki a gare ki, sun ma'udi ila mabda'aki, sai ki dawo zuwa ga makwancinki. حدثني عن مالك عن نافع أن عبيد الله بن عبد الله بن عمر أرسل إلى عائشة يسألها هل يباشر الرجل امرأته وهي حائض. Wato daga Ubaidullahi dan Abdullahi dan Umar ya tura wa ummuna Aisha yana tambayarta, shin ya halatta mutum ya zama ya rungumi iyalinsa a lokacin da suke al'ada? Fa qalat, sai ta ce litashudda izaraha, a ta ƙara ɗaure gyautanta, ala asfaliha, zuwa ƙasa, summa yubashiruha, sannan shi kuma yayi mu'amala da ita in sha'a, in ya so. Hadathani an Malik annahu balagahu, ya isar wa Imam Malik, anna Salim bin Abdullah wa Sulaiman bin Yasar su'ila an al-ha'id. An tambayi Salim dan Abdullahi dan Umar da Sulaiman bin Yasar akan al'amarin a mai al'ada, hal yusibuha zawjuha, ya halatta mijinta ya zama ya kusance ta, izara ati tuhura, idan har ta ga wato ta samu tsarki, qabla an taktasila, wato kafin ta yi wanka. Fa qala la, sai Imam Malik ya ce a'a, hatta taktasila, sai ta yi wanka. Ba zai yi mutum kawai dan ya ji matarsa ta ce ai shikenan na samu tsarki sai ya ce zai yi mu'amala da ita ba. Bai halatta yi mu'amala da ita ba har sai ta samu wannan tsarkin. Wa yas'alunaka anil mahid, ko qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Da haka za a kaurace musu kuma ba za a yi mu'amala da su ba hatta ya tuhurna, fa idza tudahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ina ga kamar lokaci ya riga ya yi ko? Na'am, to alhamdulillah. To wannan shine ƙarshen wannan babi, wanda abin da ya karantar da mu a ciki gaba ɗaya, ba laifi mutum ya yi mu'amala da iyalinsa kuma ya kyautata cikin mu'amala da su lokacin da suke al'ada, matuƙar ba zai yi mu'amala irin ta aure da su ba. Duk abin da ba wannan ba halal ne a gare shi. Babu tsohuril haid, babin da yake magana akan tsarkin mace mai al'ada. حدثني يا عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه مولاة عائشة أم المؤمنين أنها قالت. Daga Alƙama ɗan Abi Alƙama, daga babarsa wanda bara ce ta ummuna Aisha Ummul mu'minin, annaha qalat, ta ce kana nisa'u yab'athna ila Aishata Ummul mu'minina bidirajati. Wato mata sun zama suna aiko wa sayyidatina Aisha, ana karanta ad-durjati ko ad-darajati ko ad-darajati, duka ana karantawa.
Wato ‘yar kwantena ce ko tsumma. A addurja ɗin shine ‘yar kwantena, addaraja ɗin ko addirja shine a ɗan tsumma. To ya zama ana karantawa da luga guda uku: addarajati, addurjati, addirjati. Duka akwai lafuza daban-daban da suka zo haka. Wato mata suna aiko sai da tuna Aisha fiya wannan ‘yar kwantena ɗin, wato ɗan ƙoƙo haka ko ɗan tsumma. Fiya alkursuf, a ciki akwai auduga. Fihi sufratu min damil haida. Mata ne za su je su ɗauki wannan audugar, sai su gogi kalar jinin da yake zuwa musu, sai su ɗan ɓoye shi a cikin tsumma ko a ɗan cikin wani abu saboda kunya. Sai a kawo ummuna Aisha, idan ta gani, yas'allaha anis salat, suna tambaya ta shin lokacin sallah ta yayi ko bai yi ba. Wata qulu lahunna, sai tana Aisha tana ce musu: la ta'ajalna, la ta'ajalan, kada ku yi gaggawa, hatta taraina alqasata albayda, har sai kun ga farar alama, kun ga farin ruwa wanda tabbas babu wani alamar za a tare da shi ko rawaya ko wani abu da ya kama da haka. Turidu bi zalika ukhra min alhaidati, abinda take nufi da cewa sai kun ga alamar farin ruwa, wato sai kun tabbatar da cewa ruwan da ya taho akwai alamar tsarki, ba ruwa ne da ya cakuɗa da al'ada ba. Wannan yana nuna mana kunya irin tasu, ba irin matan yanzu ba, wanda wannan kuma wallahi ɗaiɗaicewar al'amura ne da yaɗuwar rashin kunya. Mace ta zo a gaban mutane tana siyan irin ɗan pad ɗin nan da suke amfani da shi a lokacin al'ada da sauransu, bai da tsari. Yana da kyau ya zama an ɓoye matuƙa da gaske. Ita kunya, mutane da yawa suna tsammanin idan kunya kamar wai wayewa ne, ko ai tunda abubuwa da yawa na kunya da muke watsi da su a al'adarmu, a zamantakewarmu, a mu'amalarmu, abinda muke kallo kawai wayewa ta zo, wannan abin da ake gani kunya ne da to kawai yanzu zamaninsa ya riga ya wuce. Ya kamata mu gane cewa kunya language ne, yare ne. Ya za a ɗabbaƙa kunyar a cikin al'umma yana da alaƙa da ƙiyam da akhlaq na al'umma, ɗabi'u na al'umma. A lokacin da ya zama mata na jin kunyar ba za su iya haɗa ido huɗu da mazajensu suna faɗa suna faɗa ba, an samu biyayya ta aure mai yawan gaske. Lokacin da yara ke ganin cewa idan manyansu suna zaune za su sunkuyar da kai su wuce ta gabansu, an samu girmama tsakanin manya da na gaba sosai. Lokacin iyayenmu da kakanninmu da suke da tsarin ba za a fita unguwa ba, in za a fita unguwa za ka ga musamman matan manyan mutane, in za ta fita unguwa bayan sallar asuba za ta tafi, ko bayan sallar asuba, ana sallar asuba in za ta je unguwa, saboda ba kowa a titi, kuma ba za ta dawo ba sai bayan isha, ba za ta dawo ba sai bayan isha. Duk mun tashi mun tarar da irin waɗannan al'adun, mu ma da ba mu da shekaru. To lokacin da ake wannan al'adun, mace ba za ta iya kallon mijinta ta faɗa masa wata magana marar daɗi. Amma daga lokacin da ya zama an ce kai ya waye, duk waɗannan abubuwan ƙauyanci ne da dai sauransu, sai aka zo aka shiga cikin rayuwar da al'amarin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba a faɗi magana ba, abubuwan sun ma wuce a tsaya a zauna ana wasafa su. Allah ne ya kare mana. To gaskiyar magana, yaƙi da rashin kunya da ƙoƙarin tabbatar da kunya tsakanin mutane kamar ƙoƙarin yaɗa imani ne a tsakanin al'umma. Wani mutum marar kunya a cikin Larabawan Madina, ɗan uwansa ya zo ya zauna yana ta faɗa. Sai manzon Allah ya ce, kana masa faɗa ne akan ya zama mai kunya? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ina mar faɗa ne ya kamata ya zama mai kunya. Sai manzon Allah ya ce, ka rabu da shi. Ita kunya yanki ne daga imani. Idan ka ga mutum mai kunya, mai girmama na gaba, mai kankan da kai, alamar imani. Ba idan ka ga mutum mai ciccire ido yana kallon mutane sama sama, irin wani abubuwan da mutane suke ganin cewa kawai ni na isa, to alamar rashin imani. Allah ya gyara mana. حدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن عمته عن ابنة زيد بن ثابت انه بلغها Anna nisa'an kunna yad'una bil masabi, a mata sun zama suna wato kira da a zo musu da wato fitulu min jawfin laili, tsakiyar dare, yanzurna ila tuhuri, zaka ga sun ɗauko fitulu suna kallon al'adas. Wa kanat ta'ibu zalika alaihinna, ummuna Aisha tana aibata haka a gare su. Wata ƙulu tana cewa ma kana nisa'u yasna'ana haza, bai kamata mata su yi haka ba. Wato da daddare kawai an ga mace ta ɗau fitila ta yi wajen gari, to alamar za ta je ta duba al'adar ta ne. To wai ɗaukan fitilar ya zama har an gane ga wanta can al'ada za ta duba. Sai da tuna Aisha ta ce wannan ai bai kamata. Manya da sun zo sun ga abin da yake faruwa a wannan zamanin, sa ce wata halittar ke rayuwa ba mutane ba. Wasu ila Malik an alha'i ta tsokoro fala tajidu ma'an. An tambayi Imam Malik macen da ya zama mai al'ada ce ta samu tsarki bata samu ruwa ba, hal ta tayammam, shin ita ma za ta yi taimama? Qala na'am, Imam Malik ya ce za ta yi taimama. Litayammam, za ta yi taimama, fa inna mislaha mislul junub, mun misalin ta misalin mai janaba ne. Zalam yajid ma'an tayammama, in bai samu ruwa ba zai yi taimama. Zan tsaya a nan da ɗan yi wani ta'aliki kaɗan wanda na taɓa yin sa a nan, maimaitawa ne kawai. Da yawa ana kuskure wajen abin da ya shafi a samun tsarki na mata a lokacin samun tsarkinsu. In ka tambayi mata da yawa wannan interview ɗin, zaka ga amsar da za su baka lalle ba ita ce amsa da ta dace da fatawa ta malamai ta ilimi. Wato misali shine matar da ta samu tsarki, mace ce ta samu tsarki. Idan aka ce ta samu tsarki daban, ta yi wanka daban. Da yawa mata suna gina wanka na al'adarsu a matsayin cewa yanzu misali mace ta samu tsarki tun ƙarfe 5 na yamma, ba ta yi wanka ba sai yanzu da isha. To mafi yawansu wasu sai ka ga sallar da za su rama ita ce sallar da ta zo bayan sun yi wanka. Da haka ta yi wanka yanzu sallar isha ce a gabanta, sai ta rama sallar isha. To ya kamata mu gane ita sallah tana da lokaci guda biyu, tana da lokaci muktari, tana da lokaci daruri. Wannan yana da kyau a karantar da mata. Idan mace ta samu tsarki a lokaci na larura na sallah, to wannan sallar tana kanta. Misali sallar azhar, lokaci na larura na sallar azhar baya wucewa sai lokacin da ya zama rana za ta fada, abin da ya rage daga faduwar rana bai wuce a yi sallah raka'a huɗu ba. Duk raka'a ɗaya minti nawa take ɗauka? A mafi aksari duk raka'a ɗaya minti nawa take ɗauka? Ba ta fin ɗaukar minti 1 ba. Duk limamin da yake sallah, in na yi wannan tambayar sau da yawa ana cewa duk raka'a ɗaya minti 2. Duk limamin da zai sallah raka'a huɗu, in dai zai yi minti 10 yana yin wannan sallar, ba za a na zuwa masallacin sa. Haka ne ko ba haka ba ne? Mafi aksar raka'o'in mu ɗaya, mafi aksari ba sallar asuba ba, mafi aksari raka'o'in mu ɗaya ba sa to kaddara ma minti 5. Da naftarid mu ce minti 2. To idan ya zama rana za ta faɗi saura minti 8, kai mu ce minti 10 ma, saura minti 10, in dai rana za ta faɗi saura minti 10, shikenan sallar la'asar ce akan mace. Amma yanzu misali muna kira sallar a nan Abuja ana kira sallar magariba da yaushe? Ƙarfe 6:30. To sai mace ta samu tsarki ƙarfe 6:20, ba akwai sallar la'asar a kanta. Ko da ta yi wanka a wani lokacin ko ba ta yi wanka ba, akwai la'asar a kanta. Da haka in ta tashi rama sallah, ba wai za ta fara rama sallar bayan wanka ba ne, la'asar za ta fara. Amma da za ta samu tsarki ƙarfe 6:15, saura minti 15 a yi ne a yi kiran sallar magariba, to akwai har sallar azahar a kanta. Wannan shine abin da nake nufi, akwai har sallar azahar a kanta, saboda alwaqtu daruri na sallar azahar bai batta ba, yana tare da ita. Ta samu tsarki ne a lokaci na larura, wanda inda a ce za ta yi sallah a minti 15 ɗin nan aka bata, aka ce ta yi sallah, hatta ya azahar ta yi la'asar ɗin ma ranar bata faɗi ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
To haka za ta rama. Ya kamata su san wannan fikihun da kyau. Kuma in aka ce samun tsarki, dama daga lokacin da ta ga jinin ya fara canza kala, ya kamata ta dinga bibiya. Tana ganin alamun farin ruwa ne yanzu a tare da ita, babu alamun wani ruwa mai kala, to shikenan ta samu tsarki. To abin da yake gabanta a yanzu, yaushe ne lokacin da aka samu ta samu ilimi akan ta samu tsarkin nan? 6 ne da minti da kwata misali, ko ƙarfe 5 ne, ko ƙarfe 4 ne da rabi. San sani akwai sallar azhar a kanta, akwai kuma sallar la'asar a kanta. Haka nan fitowar alfijir za a yi masa. Ta samu tsarki, alfijir ya kusa ya keto da minti 15, akwai sallar magariba a kanta, akwai sallar isha'i a kanta. Sai ta yi magariba, ta yi isha, ta kuma ta rama sallar asuba. Amma da yawa ta tashi misali ƙarfe nawa ake a salatu yanzu? Mu ce kamar 5:30 haka, wani gun har da minti 5 ma ina tsammanin, ko to 5 dai da rabi. To ta samu tsarki ƙarfe 5:15, ita kawai za ta yi wanka ta jira sallar asuba. Don haka in ka tara su da yawa, wata in ka tara adadin sallolin da ake mata, dan ta bi shekara 50 watakila a duniya, sama da shekara kusan 40 akan wannan fiƙihun take yin ibada. Lalle kuskure ne, yana da kyau lalle a yi wa a dinga faɗakar da mata, ana nuna musu kula da lokacin samun tsarki ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne. Wa yas'alunaka anil mahid, malamai suka ce ai al mahid ɗin nan abubuwa ne guda biyu. Al mahid ɗin zai iya nufin cewa shi mahallin a da al'ada ke fita, ko kuwa al-mahid ya zama wato lokacin da al'ada take fitowa. Kaga ko ba ƙaramin al'amari ba ne, ya kamata lalle a tsaya a kula da shi, a ilmantar da mata yadda ya kamata. Wallahu a'lam. Na ga za mu amsa tambaya ɗaya biyu sai mu yi addu'a, ko lokacin sallah yayi. Wa alaikum assalam. Na'am. Amin. Na'am. Malam ya ce mutum ne ya kusanci iyalinsa a lokacin al'ada, akwai wani hukunci a kansa? Lallai an kai shi kotu za a iya cin tararsa. Ko wani hukunci da na taɓa gani, za a iya cin tararsa kamar dinare 1 ne, in lokacin kuma da ta kusa samun tsarki ne ko ta samu tsarki ne. Akwai dai gaskiya tara, akwai ladabtarwa da ya kamata a yi masa a gefe guda, kuma ya sani ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki, babban laifi ne wannan. Wala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kuskura ku kusance su, in ji Allah, har sai sun samu tsarki. Kar ku kuskura ba, in ji Allah ta'ala. Fa idza tadaharna fatu wanda min haythu amarakum. Da har Abdullahi dan Abbas yake cewa ladabin sahabbai ya kai ladabi. Yace yas'alunaka yas'alunaka tun daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshe ce ƙwaya 15 ce, saboda ba sa matsawa annabi da yawan tambaya. Yace amma da ku ne yanzu Qur'ani ya sako a zamanin ku, da kun cika Qur'ani da yas'alunaka yas'alunaka. Allahu a'lam. Wa alaikum salam. Na'am. Babbar magana. Ana sallah ana jan carbi. To ban san yadda abubuwan guda biyu za su haɗu ba. Wato gaskiya wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci. La'alla to zan iya cewa hukuncinsa da farko da gaskiya jahilci ne, rashin sani. Rashin sani. Dan idan da ya sani, ai Allah yana da ƙa'idodi. Ma'arifai suna cewa da a ce ka kai matsayin da za a kai ka al'arshi domin ku gana da Allah. Saboda girman sallah fa. Ka je al'arshi, kuna cikin ganawa da Allah, kawai sai ka ji an kira sallah a masallacin unguwar, an tada ikama za a shiga sallah. To a daidai lokacin nan, girmama Allah, ladabi ga Allah shine ka ce wa Ubangiji, to na amsa wannan kiran, kuma gashi kana kira na a can, zan je in amsa wancan kiran. Wato zaka katsa wannan hirar da kuke yi a al'arshin, ka dawo masallaci ka bi liman sallah. To wanda aka kai al'arshi, malamai sun ce ya sauko ya dawo ya bi liman a masallaci. Wa za a bauta ne a masallacin nan? Ba Allah ba ne? Wa za a gana da shi a masallacin nan? Ba Allah ba ne? To gashi can yana ganawa da shi a al'arshi, amma saboda girman sallah suka ce ya sauko. Saboda shi wannan tsararren tsari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, kuma bai da wani canji.
Kuskure ne babba, wanda gwargwadon yadda ka gafala a sallarka, gwargwadon naƙasun darajar da za ka samu a sallah. Inna Allah la yaqbalu min qalbin gafilin lahin. Allah bai karɓa daga zuciyar da ta zama rafkananniya mai wasa. To shi tasa wannan ba mai wasa bace, amma rafkananniya ce. Me yasa ta rafkana? Ya ɗau carbi yana jan wani aiki daban. Wa za ka kusanta ba Allah ba ne? To shi ya ce yanzu a nan ka tsaya ka bi liman. Ka bi liman. Idan a sallar ɓoye ne, ka yi karatu a ɓoye. Idan a bayyane ne, ka saurari mai liman yake karantawa. In ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ku ce amin. Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidahu, ku ce rabbana wa lakal hamd. In dai zikiri kake yi da carbin, ai ita ma a sallar, ai an ce yana bin liman. Tunda aka ce yana bin liman, to babu wani wannan. Amma idan ya zama ko ba liman yake bi ba, to shine idan aka ce yana bin liman, to an gama magana. Amma idan mutum ne shi kadai yana sallah, sai muka ga yana sallah yana jan carbi, to sai mu ce wani adadi yake ja. Misali, yana sallah ne yana so sai ya karanta qul huwallahu kafa kaza. An yi sahabin da shi duk sallah sai ya yi qul huwallahu, ko bakara zai sauke muku, in ya je ƙarshe, to in Allah da sai ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Har ƴan unguwarsu suka kawo ƙara wajen ma'aiki, suka ce ya zaɓi ɗaya, ko dai ya karanta surar da yake karanta, ko ya zaɓi ta qul huwallahu. Amma ba zai yiwu a ce sai an gama karatu ba, ana jira a tafi ruku'u, kawai sai a ji ya ɗauko qul huwallahu kuma zai karanta. Manzo Allah ya ce a kira shi, me yasa kake wa mutanen unguwarka haka? Sai za a yi sallah kawai sai an zo ƙarshe sai ka ɗauko qul huwallahu kai ta karantawa. Sai ya Rasulullahi, ina son ta ne, shi yasa ni ban yadda in karanta wata sura ba, dole sai na ƙara da qul huwallahu. Manzon Allah ya ce yadda kake son ta haka Allah yake son ka, kuma dalilin ta ya baka aljanna. To akwai irin wannan. La'alla yana da wani wurdinsa ne. Akwai sahabin da ya zauna a ɗaki yana ta qul huwallahu ahad yana maimaitawa. Manzon Allah ya jiyo shi. Abu Hurairah ya ce ya Rasulullahi, wannan mutumin a faɗa masa man da ya dan samu wani abu ya dinga, amma qul huwallahu kadai. Ya ce baka sani ba da yake wannan qul huwallahu yana maimaitawa, shi kansa bai sani ba, tun dadewa Allah ya bashi aljanna, kawai lokacin mutuwa yake jira, bai sani ba. Shi ne Abu Hurairah ya ce na so in juya masa albishir, to sai nake tsoron idan ma'aiki je gida aka ci abinci bana nan, to kuma na rasa abincin wannan lokacin. Ban san wane ne ba, dan haka ban dawo daga baya na faɗa masa ba, ko ma na faɗa masa ban ya je lahira ya ji labari. Da haka akwai irin wannan gaskiya, a mutum ne da Allah yake wani, amma inda kana bin liman dai ba ka da wani harka sai ta liman. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله قدر المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها ابواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا ابواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. انت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على الحمد لله رب العالمين.